Shahararren daraktan sannan kuma fitacce a masana'antar ta Kannywood, wato Malam Aminu Saira, ya bayyana ranar da za a dawo wannan shirin mai dogon zango, wato Labarina. Kamar yadda wannan shahararren darakta, wato Malam Aminu Saira, ya bayyana ranar da zai tafi hutu a lokacin da yake shirin season 6 kenan na Labarina. Haka ma kuma a daidai wannan lokaci ya bayyana lokacin da zai dawo ci gaba da wannan shiri na Labarina kenan. Section 7 episode 1 kenan. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata na ƙarshe na Labarina ɗin, wato shiri na 13 a section 6 ɗin kenan kafin tafiya hutu. Lallai babu shakka rigima ta rincaɓe a tsakanin Hajara da Presido kenan, wanda hatta kai ga Firesdan ya mammare ta har ya ma fasa mata baki, idan mai sauraro bai manta ba. Kuma ba wani dalili ne ya sanya Presido ya aikata mata wannan abu ba, face shigowa da ya cikin gidan su Sumayya kenan. Shigowarsa kuma ke da wuya ya tarar tana waya da shi wannan dodon nashi, wato Raba Gardama kenan. Kuma taraf sai a kunnen Presido a daidai wannan lokaci da take waya. Kowa dai ya san yadda Presido yake, wato Aliyu kenan. Lallai babu shakka akan abin da ya sa kan shi, babu fa mai hana shi, babu mai sa shi, ballantana akan abin da ya tsana ne, wato maganar Raba Gardama kenan. Kuma kwatsam ya kama Hajaran da wannan lamari. Lallai babu shakka babu mai taka mishi birki a game da ita. Turƙashi, ko ya za ta kasance tsakanin Hajarar da shi Presido kenan? Duba da yanayin yadda gabaki ɗaya ko da sadda yake dukan nata, kowa da kowa ya fito daga cikin gidan, su Sumayyar da kuma Rukayya kenan da mahaifiyar Sumayyan, gabaki ɗaya suna cewa lallai biri yayi kama da mutum. Suna ta yi mata kallon zargi, ita kuma ta yi ƙoƙarin tana nusar da su, ta ce insha Allahu za ta fahimtar da su. To amma dai duk da haka hankalin nasu bai gamsu ba, kallon munafici suke ta yi mata domin da rashin gaskiya, suna cewa lallai biri yayi kama da mutum. Hakanan daga soyayya in shigo cikin gida zaki hargitsa gida. To Allah ya kiyaye. Sannan kuma dai duk a cikin shirin na Labarina section 6 ɗin da ya gabata, episode 13 ɗin kenan, mutane da dama suna ta zargin cewa Mahmud ne zai zo a matsayin Raba Gardama. Kai bugu da ƙari ma wasu sun ce Adam A. Zango ne. Duka dai jita-jita na ta yaɗuwa, wasu ma kuma suna cewa Ali Nuhu ne. Kuma lallai babu shakka ga baki ɗaya babu ko ɗaya a cikin waɗannan mutane da ake lissafawa. Domin kuwa ina ɗauke da ƙwararan hujjoji a game da masu sauraro wannan hasashe da suke ta yi. Lallai babu shakka ba wani abu ne hujjata ba, idan ba ku manta ba, a ƙarshen shirin na Labarina ita Hajara ta yi waya da Raba Gaddama, kuma lallai babu shakka an bayyana muryar tashi. Kuma idan kuka saurari muryar tashi, wato Raba Gaddaman, za ku tabbatar cewa waɗannan mutanen da aka hasasa lallai babu shakka babu murya ko ɗaya a cikinsu, domin muryar Adam A. Zango ba haka take ba, kuma shi ma Lukman ɗin muryarsa ba haka take ba, balle uwa uba Ali Nuhu kenan. Lallai babu shakka darakta Aminu Saira shi kaɗai ya san wa zai sanya a wannan role na Raba Gaddama. Da hasashen mutane da suke ta yi, lallai hasashen nasu ya kusa zuwa ƙarshe, domin kuwa darakta Aminu Saira ya bayyana ranar da za a dawo wannan shiri na Labarina, wanda ya yi rubutu a game da dawowa shirin na Labarina kamar haka: Insha Allahu za mu dawo ɗaukar shirin Labarina a bayan sallah, wato sati 2 ga sallah kenan. Kuma insha Allahu za mu bayyana muku wane ne Raba Gardama, kamar yadda mutane suke ta yi mana comment a social media kamar irin su Instagram, Facebook da dai sauran harkokin na social media, musamman ma uwa uba kan YouTube channel. Na san masoya sun kagara su gane cewa wai wane ne Raba Gaddama. Lallai babu shakka.
Kwantar da hankalinka. Shirin Labarina yana nan zuwa nan da sati 2, kai dai ka kasance cikin shiri. In baka danna subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like a wannan tasha mai albarka ta Hausa Team. Hausa Team tana matuƙar alfahari da ku. Bisalam, mu futa lafiya.